Ghana Hausa Television, wurin nuna fim da al'adun gargajiya.
Kuma ni malama ce, counselor, ina ba mata shawara game da wurin aurayyansu. Sa'an nan kuma ina wa'azi a gidan aure, a gidan suna, a gidan zana'ida. Ina kuma wa'azi a kan na'ura, wanda na bude group mai suna Nurul Islam a cikin January 16 kenan. Yanzu mun shiga cikin January 17, mun shiga kuma January 18. That means wannan group ya samu 2 years kenan. Ina rike da mutane over 2000 cikin duniya duka suna cikin wannan group. To kan haka nike roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya nuna hanyar da malami duka ya kamata in ka zamo malami ka zamo mai sana'a, saboda kada ka ji kunya. To wannan sana'a na ne na hannuna, ina aiki game da sharrin shayatin da kuma miyagun mutane, da kuma dukkan aiki da kake yi in baka ganin kan aikin yana iya ya dace kana aiki, kamin ka lura arzikin hannunka duka ya kone. Shedanai na iya yin waɗannan aiki, shedanan miyagu kuma suna iya yin waɗannan aiki. Yara masu zuwa neman ilimi, in suku ne, in makaranta ne, duka waɗannan magani yana jinya game da haka. Da wurin kuma batun haihuwa, idan mace tana neman haihuwa, in kuma ciwo na diabetes ne, ko ciwon hawan jini, ko stomach ulcer, ko ciwon zuciya, cikin izinin Allah akwai maganinsa. Zan nuna muku daga wannan wuri. Akwai wani yana cikin gwangwaninsa, za ka ga wannan gwangwani. Wannan magani ya dace, yana jinya idan iska ko aljani ya shiga mutum, ko sana'a kake baka ganin kansa, ko mace budurwa ta yi jinkiri a gida ta daɗe, ko mafalkayyan banza-banza, mutum ya kwanta baya iya kwana. To wannan za a jika shi ne a cikin ruwa kwana 7. In an yi wanka an gama, sai a zuba wannan magani. Sa'an nan akwai ointment shi kuma, man shi da ake shafawa. Baya da wannan kuma akwai kuma garin maganin shi, zaka ga an zana Malama Dangana Spiritual Powder for all purpose. Zaka kuma an zana ointment shi, an zana Malama Dangana Ointment. Zaka kuma samu game da sabulun shi, zaka ga an zana Malama Dangana Soap. Haka kuma na wankan kuma zaka ga an zana Malama Dangana Leaves. Zaka ga haka na zana spiritual. Shi yasa ɗan uwana ko yar uwana, duk inda kike, zaki iya ki yi kokari ki tuntuɓe ni akan wannan magani. Kuma ina sararwa, ba wanda nake ba. In kina nema gare ni sari, zaki iya ki buga lamba na 0244 69 36 12. Kuma magani a duniya duka, cikin rahaman Allah, Allah ya wasa maganin a duniya duka. To wannan magani shine wanda yake taimaka mana a cikin wanga shiri da muke illa masha Allah. Kuma Allah ya sanya albarka. Dukkan waɗanda suka nemi wannan magani, bi iznillah za su samu, kuma in an same shi za a dace kan duk abin da ake nema. Allah ya lulluɓe mu da rahmansa. Kuma ina yin sa akan yadda Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don annabi ya ce idan mutum na ciwo ya je likita, in yayi bincike ba a samu maganinsa ba, a zo cikin Alkur'ani, don Kur'ani ya karanta da mu, ya ce wa nazna min Alkur'an ma huwa shifahu wa rahmatan lil alamin. Wata ruwaya ta ce ma huwa shifahu wa rahmatan lil mu'minin. To ashe wannan na nuna mana cewa Qur'ani tana warkarwa ga jinya gangan jikin mutum, kuma tana warkarwa daga barin munafunci, tana warkarwa ga barin zalunci, kuma tana warkarwa da wanke zuciya mutum ya sadu da Allah. Kowane fanni ka zo da Qur'ani za ka same ta, don ita Alkur'ani tsohuwa ce. Amma idan kun ji kuskure, iyayena kan baki da duniya da kuke saulara na, malumana, in kun ji kuskure ga harshe na ne, ni almajiranku ne, ko wani dan adam kuma mai kuskure ne. Da ni da ku duka Allah ya mana gafara, ya yafe mana, ya lulluɓe mu da rahmansa. To iyayena, bayan mun ba da wannan amfani, haka idan yariya kuma ta tashi a ban doron kasa, karatun da muka yi na Alkur'ani cikin Suratul Kitab mai girma, Fatihatul Kitab, Ummul Kitab kenan, uwar littafi. Sura ce da take mai muhimmanci, mai girma, mai daraja. Idan bawa ya dogara kansa ma zai samu biyan buƙata. Domin ba abin da za ka yi ba ka samu dace gun Allah ba, sai dai ba ka yi tsakaninka da Allah ba. Domin mun samu hadisi wanda yake ingantacciya, ba da'ifu ba ne. Hadisi ne wanda take ingantacciyar hadisi. Wata rana an samu wasu sahabai sun je jihad. Annabi ya aike su su shiga wani gari su je su yi jihad. Wannan gari kuma da suka shiga, sai dace wannan sarkin garin mai taurin kai ne. Yana da taurin kai sosai akan musulmai. Da Ubangiji zai nuna masa shine Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa'annan bayin Allah sun shiga garin, suna zaune ɓangaren gari gefe, suna tunani ba su kuma da yawa. Ya za mu yi mu shiga gari, mu samu yadda za mu yi mu yi gargaɗi, mu ja hankulan bayin Allah? Sai sarkin garin yana da wani ciwo. In ciwon sai tashi, sai kai ya dinga raba. Sai an samu masa magani. Da Allah ke nuna, so ya nuna karamarsa shine Allah, a takbir, Allahu Akbar. Da aka shiga wannan gari, sai Allah ya tada ciwon sarkin gari. Duk maganin da ake ba sarki ya yi sauƙi, ina, kai ya ki tsayawa. Wani bawan Allah zai wuce, shi ga sahaban ga suna dunkule su kadan zaune suna shawara. Ce, a me kuke nan? Ce, mu baki ne, mun shigo gari ne mu yi aikin Allah. Ya ce, to ba ku da magani? Ya ce, muna da magani. Ga sarki mu kuwa ciwonsa ya tashi. Ya ce, muna da magani. Suka yi shawara, suka ce, mun ji wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi ruqya, ya karanta Fatiha bakwai a cikin ruwa, ya ba bawan Allah ya sha, kansa na ciwo, ya shafa masa, ya waraka. Haka mu je ko? Aka ce, aka tashi aka je, aka karanci wannan ruwa, Fatiha daidai bakwai a cikin ruwa, aka roki Allah Subhanahu Wata'ala, aka ba wannan sarki. Sarkin kan a bashi sai aka yi alkawari da shi. Ce, to lalle ne sarki, in dai ka yarda musulunci gaskiya ne, ka yarda annabi gaskiya ne, to za mu baka ruwan, in ka waraka za ka samu shiriya. Ya ce, insha Allah. Da yake dama Allah ya ga dama kai dai biya shirya da shi. Da aka bashi wannan sunan Allah, yana sha, yana shafa, sai kai ya tsaya kaf. Allahu Akbar, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sadiqul masduq, mai gaskiya kuma abin gaskantawa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Hakikan da ko falkawan shi ya warke, shi ya ce alkawarin da ya cika. Ya ce, mabiyana duka da kuke kaunana, ku bi ni, ni na musulunta. Allahu Akbar. Rabin gari duka shi suka zama musulmai. To wannan na nuna Fatiha waraka ne, waraka ne ga bawa. Ba za ka iya ka tashi in lafiya ne baka da shi, ka karanta a kanka, ka tofa a cikin ruwa ka sha, ko yaro ne, ko ke da kanki, ko kai da kanki, ki yi sallan asubahi, in kin gama ki karanci Fatihanki, in 10 ne, in 11, iya gwargwado, ki yi alkawali da Allah. Allah, dalilin Qur'ani Fatiha da na karanta kaza, ina neman kaza wurinka. Allah, kai min kaza, kai min kaza. Da izinin Allah, in dai zuciya ya tsarkaka da hasken zuciya, babu shakka za a samu dace a cikin wannan. Ashe wannan na nuna mana Fatiha sura ne da take mai girma kuma mai muhimmanci, kuma ta ƙunshi Qur'ani kaf baki ɗaya. Inda za mu san Fatiha tana da girma, tana da muhimmanci, duk ibadan da za ka yi a ban doron kasa, in sallah ne, nafilfili ne, komai da za a ban doron kasa, in ba tare da Fatiha ba za ta yi ba. Sallah lokaci biyar, in Fatiha ba ta inganta ba wurin karanta ta, sallah ta rushe, don farilla ce karanta Fatiha a cikin sallah. Farilla ce karanta Fatiha a cikin sallah. Wajibi ce, tilas ne. Ko wani ya zo gare ka, arne ya zo ce ya zo ya musulunta yau, ya bar kafirci, ya bar addininsa, ya komo ga Allah, kana ba mai shi kalmatu shahad, kana nuna masa Fatiha. In mutum ya iya Fatiha sosai, to yanzu shi ya shigo ya binciki a wurin ibadansa kuma ya gyara ibadansa. To amma ka gyara ibada, ka iya tsayuwan sallah, ka iya ruku'i, sujud, ka iya tasbihin da ake a cikin ruku'i, su tahiya, su she Fatiha bai inganta akan harshe ba, to sallah ta rushe. To nan da mu san Fatiha babban abu. Idan kuma za a daura aure, sai da Fatiha. In za a yi suna, sai da Fatiha. Idan mutum ya koma ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, ran da an kai masa wanka, aka zo aka aje, aka ce shugaba imamu ya zo ya tsaya daga wurin sallah, me za ka fara karanta? Fatiha. Shi liman zai fara karanta. Mu ma mamu da muke bin imam, Fatiha aka ce mu fara karanta, sannan mu kawo salatin Annabi cikin kabbara na biyu. Amma kabbaran farko Fatiha ce, kabbara ta na biyu salatin Annabi, to na uku a yi ma mamaci addu'a, na huɗu A karkare sauran addu'a duka baki ɗaya. Ashe wannan na nuna mana cewa Fatiha babban abu ne. Kuma ku duba fa, iyayena musulmai na ban doron ƙasa na duniya kan baki ɗaya da kuke sauraron mu, kuke duban mu, ni ƴar uwarku mai sunan ku Fatimatu Muhammad Watara, mai lakabi Malama Dangana. A Ghana nike wannan nasi'a, a Ghana kuma a cikin Accra, Accra kuma a cikin gida na dandali mai albarka, zaure mai albarka, gida wanda take gidan da Allah ya bata suna na zumunci. Wannan na nuna mana musulmi mu yi ƙoƙari mu zuba dukiyarmu a wannan gida, mu taimaka ma wannan gida, mu bar zuba dukiyarmu inda ba ta da amfani, inda ba za ta ribance shi ba. Da za mu samu wani bawan Allah ko boyar Allah ta taimaka ma wannan gida ta zaunu, ta zaunu. Kuma nan nike kiran malumanmu, mu yi haƙuri. Ni haka almajira, kuma ni ba mai arziki ba ne, amma a hone hone don ina aiki, alhamdulillah, ba mu butulce ma Allah ba, Allah na rufa mana asiri. Yau akwai wasu maluman suna da arziki ƙwarai. Da na yi hira da wata ga arziki, ta ce ita arzikinta, ita a kira ta ta zo ta yi wa'azi kuma ta biya kuɗi, a ba ta yi.
Duniya makaranta.